Ne uzuri na faɗi mana san ma ka san da ni. Yawan zariyar wasu ayyuka mara kyau duka sun rikitar da ni. Ka sa bakinka ka ce Allah ya yi mun rahama kuma za ya mun. Ina jama'a a yau suka yi har jinna haɗa da mala'iku. Ku zo ku ji ku yi mamaki, ku yi ta'ajibi kana ku tsarkaku. In dai sunan ka halitta, to gabawa ya gajiyar da ku. Bayani zan muku don kusan sha'anin Ali Zainul Abidin.
Wane ne Zainul Abidin?
Shi dai Ali Zainul Abidin jika ne gun Khairul Anam, sannan jikan Karrari ne, Imama Amirul Muminin. Bara'in baku a bayyane, shi dai ɗa ne ga Imam Hussein. Imam jikan Zara'u ne na kai tsaye, ba wani nan da can. Nasabar Ali ta fita cif da cif, ta uba kai har ta mahaifiya. Sunan mamansa Salamatu ne ko Salma, ɗaga shi ka kewaya. Yar sarkin Farisa adali mai kirki mai kyan zuciya. Ku binciki wane ya da jir na Farisa, amsar za ku ban. Kar tarihin yayi mun tsayi, da za ku ji a haɗuwarsu ne. Yar sarki ce matar Husaini ta haifa Ali, duka haka ne. A yankinsu shugabar matan duniya kakab sunanta ne. Zuwanta Madina, Imam ya ce mukamin Fadima ne a nan.
Wane ne Zainul Abidin?
Mu je maganar babban waliyin Allah kana mujahidi. An haifi Imam a Madina ne, wasu sun ce Kufa ta Sayyidi. Kauli mai kyau a Madina ne, faɗi kai tsaye babu taraddudi. Ya zo ne ranar Alhamis 5 ga watan nan Sha'aban. Hijira ta 38 aka haifa Aliyu bin Hussein. Dama kuma Annabi ya yi bushara Hussein zai haifo Alin. Shi ma Ali zai haifo Muhammad, Annabi duk ya bayyana. Jabir ya ba da bayani, komai ya yiwu ba sauran kaɗan. An haifi Imama a zamanin Maula Ali ƙofar ilimi. Imam ne ya yi masa huɗu ba tilas sai ya zama malami. Ya masa kiran sallah da ikama a kunna kayya tantsami. Ya sa masa suna Aliyu, to an tashi bayanin tun anan.
Wane ne Zainul Abidin?
Sannan ya tashi maraya ne, bai raya a gun mamansa ba. Yana jariri ta yi wa fati, shi samsam bai santa ba. Ya kalli wafatin Imam Ali da Imam Hassan babban uba. Sannan a gaban shi aka yi abin da aka yi, aka yanka Imam Hussein. Ya taso ba shi da lafiya, an so a kashe shi a Karbala. Da Shimri ya zo zai yanka Imam, Zainab ta riƙe shi a hankula. Ta ce sai bayan barai na sannan ku kashe shi abun kula. Zainab mace ce amma ta na su yanka Imamul Abidin. Yana yaro an ɗaɗɗaure shi, ya yi wa Yazid wani martani. Ya kalli mutanen Kufa ya fara bayani ba ji ba gani. Yazid ya ce in dai kuka ƙyale ɗan nan za ya kifar da ni. A tun daga nan jama'a suka ce ɗan waye mai wannan batun?
Wane ne Zainul Abidin?
Ya rayu mutum ne kamili masani sannan kuma arifi. Yawa ilimi dukan laushi, yana tafsirin harafi. Daidai da dugon ba'un zai maka bayani har ka ji ka tafi. An ce ilimi in ba ka kan shi ba babu ya Zainul Abidin. An sa masa Zainul Abidin saboda yawan bautarsa ne. A dogon masu ibada da Hausa kenan gashi a bayyane. Dukan wasu masu ibada tun daga Adamu duk a ƙasansa ne. Shi ne ke yin raka'a 1000 kullum, Ali Zainul Abidin. An ce tsabagen sujjada har gogewa goshinsa yayi, gurin yayi gyambo har ya gama, shi dai kullum bautarsa yayi. Goshinsa yana saɓa ne so biyu a shekara, ka ji namu kai.
Da haka ake ce mai Sajjad, wani aikin sai dai kai Imam.
Wane ne Zainul Abidin?
Da ya tuna Allah ne ya yi sammai, sai a gaya sun kui da kai. Ya yi wa makaki sujjada, baya saurin taso da kai. Da ya tuna kasai, ruwa da iska, Allah zai daɗa kas da kai. Imam Sajjad lamarinsa fa sai shi ya cika Zainul Abidin.